APC za ta cinye komai a Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya. Duka. Maganar wani Kwankwaso ya tunanin za su kada Tinubu tatsuniya ce. Maganar Kwankwaso ya tunanin zai kada Abba Gida Gida ita ce mummunar ma tatsuniya mara inganci. A tatsuniyar ma akwai ƙarya a ciki. Tatsuniya kin san ƙarya ce? To a tatsuniyar ma akwai ƙarya a zancen Kwankwaso. Saboda haka Abba Gida Gida bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala kafin ƙarfe 12 na rana ya cinye zaɓen jihar Kano, ya ɗauki Kwankwaso ya nuna samaniya, ya juya shi, ya ƙara kwaɗe Kwankwaso da ƙasa da shi da makarrabansa. Magana Abba Gida Gida ya kada shi mafarki ne, mafarki ne tsirararsa, domin Abba ya riga ya karya Kwankwaso, ya rugurguza Kwankwaso.
To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku, kuma yanzu hirar tamu za ta ɗora da Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage kamar yadda muka faru a baya.
Kin san controller na Kano yanzu a siyasar Kano? Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida.
Sai ka faɗa.
Shi ya masa ritaya, yawa Kwankwasar ritaya, kuma Kwankwasa ya karɓi takardar ritaya tilas. Domin Kwankwasa ya zaga, ya zaga, ya rasa inda zai ɗauko 'yan takara. Duk inda kika ga yanzu ɗauko 'yan takarar da Kwankwasa ya fito da su, duk ba mutanensa, bai san kowa ba. Kin ga a Fage ba shi da kamar Goro, ba shi da kamar Habibu Sale mai lemo. A Fage in yana da su, babu su ya ɗauko su ya ce ga su. Ba shi wanda zai ɗayar a Kwankwaso. Ya rasa ɗaya Habu Ibrahim, shi kuma da ya ga bai da kuɗi ba zai ɗauko shi ba. Daman sai ya ga Goro akwai kuɗi, ya ga Habibu Sale akwai ɗan abun nan, to shi yasa ya ja su, ba shi da kamar su. Yanzu idan kika tafi arewa, ɗan takarar da ya ɗauko, ke da kansa ɗan takarar da ya ɗauko zai buga da Barau da kanci, wallahi in kika ba shi sadaka karɓa zai. Kina ajiye masa ya sunan ƴar kurkura da shinkafa, wannan ɗan takarar na sanata karɓa zai yi. Ina ya ga mutane kuma bai san su ba, duk ta ya tace kenan. Tafi kudu, wani batayya ko mu ba mu san shi ba. Na ji yana ta cewa shi ne ma irin wannan da ya ɗauko, inda yana da mutane ba zai tsaye da wani batayya.
To Kano ta tsakiya ga Gawuna.
Da ya Ke dai ki tsaya in ƙarasa miki.
Ina ji.
Ai da ya ɗauko shi, in gaskiya ne, kin gane, ya ebo 'yan siyasa irin yanzu a kudu an sa Kawu Sumaila, kowa ya san shi. A arewa an sa Barau Jibrin, kowa ya san shi. Ina fatan a Kano Santar an sa Malam Ibrahim Shekarau. Kawo mai kwalitin wa'annan uku, duk sanatocin nan da na Santaran da na kudu da na arewa, kawo mun mai kwalitin wa'annan: Kawu Sumaila, Barau Jibrin, Ibrahim Shekarau. Akwai a takara da ya ɗauka da ya rasa wanda zai ɗauka a Gwale fa. Ya suna yaron nan Rafkal yake kowa? Ya suna yaron nan da yake magana riƙe da zagin Kwankwaso, eh, Warkan. Kaga duba.
Mai farin jinin nan?
A'a, babu wani irin farin jini, ba sai an zaɓa, ai ba zaɓen sa aka yi ba. Kin taɓa ganin an mai kin auna mai farin jini ba a yi layi an zaɓe shi ba? Shi kansa bai san shi ba ne.
Amma yana da magoya baya a shafukan sada zumunta.
A ina?
Social media.
Social media na gaya miki a lugar take. Ba tasa ba ce, a lugar take. Yanzu kin taɓa ganin zagi iri ɗaya ne.
Har Warkal ɗin da nake magana a kan shi.
A'a, shi dan ba shi ai ya jawo ya sunan sa Rafkan, Warkal kowa shi kin ga ya jawo wannan Warkal ɗin ne domin ba shi da kowa a Gwale. Ai ya ce yana da mutum 70, ya lissafa mana sunansu 70 ɗin a Gwale. Abba ya ƙwace, Abba ya karɓe su, babu. Saboda haka ko ina a nan Fage na gaya miki dole ya kira Goro. Tafi Dawakin Kudu, da yana da wani ba zai kirawo mai gidan ruwa ya zo ya ce ba shi ba. Mai gidan ruwa ba nashi ba ne. Ai kamata a ce ba inda yana da mutane, mutanensa zai daddasa ya ba su. Yanzu misali inda zaki bari ga miki mutanensa, su kuma ya rena su, ya san ba su da feni. Kin san su ai? A Dawakin Tofa akwai Hashimu Dungurawa. Me yasa bai bashi ba? A garin su Kwankwaso akwai Sunusi Siraji Kwankwaso. Me yasa bai ba? Wannan yan gudunmuwa ne da suka bashi 100%. Amma duk ne wani abu a hannu yanzu bai kira mai waƙar nan ba saboda ya san ya samu dan wani abu. Wannan mai waƙar waye, Gandu?
Tijjani Gandu.
Ya kira shi ya bashi Najeriya ja. Ai kowa da irin kuɗinsa.
Kowa da irin farashinsa.
Amma baka ganin cancanta ya bi yake ba su?
In cancanta yake bi ya ba yaransa mana, ko da mun haka ba shi da yara da suke Musa. Duk wanda ya ebo yan APC ne, a Fage Gora ne dan APC ne kirawo. A Dawakin Kudu.
To amma a iya cewa adalci kenan ko da a iya cewa adalcin kenan ko da mutum yaron ka ne in bai cancanta ba zaka ba wanda ya fi cancanta.
Eh? Rashin mutane ne, ai da bai wannan adalcin ba. Rashin mutane ne ya kirawo. Ina ya wani adalci? Eh, yanzu da ya kirawo, da ya kira Gawuna, ai alkawari da suka yi zai ba shi gwamna, ya ba shi? Bai ba shi ba. Ya san da Abdulsalamu, amma ya kira Gawuna. To me yasa ya ajiye wannan mutumin nan, wannan mai makabartar nan, mai makara, sanata da ya bari mai makabarta mai ba da likafani da tukunya, Hanga?
Waye ne?
Me yasa ya ajiye Hanga? Shi ma Hanga ba bayani, ya sha faɗa. Hanga ya faɗa yana sanatan, ya ce wallahi azimu shi ma aka ba shi kuɗi karɓa ne, ba ni da su. Ya tona da ya sani ya ta propaganda yana da kuɗi, da ba za a cire shi ba. Shi da kansa ya tona kansa asiri, ya ce ba ni da kuɗi, jama'a ta ku yaƙuri, dole ba abin da zan ba ku sai tukunya, sai makara, sai likafani. Ya tona kan ba yanda za a yi daman koko sai da wannan, saboda ya tona kansa asiri. Hanga ya ce ba da kuɗi saboda baya son ya ba mutane kuɗi a mazaɓinsa, yana ganin wannan rufin asirinsa ne. Ya ba shi Gawuna ya kira ba in cancanta ne. Me problem ɗin Hanga? Problem ɗinsa bai da kuɗi? Shi ne problem ɗin Hanga, ba kuɗi? Shi ne aka ba Gawuna. Eh, to Gawunan shi cayi maka yana da kuɗin da zai zo ya ba da shi ba? Ci aka yi haka? Gawuna da ya san ma wannan abin zai karɓa sanatan, ai da ya zo na cikin wallahi za a ba shi, za a ba sanatan ma. Mutumin da za a baka sanatan kuma kafin ya tafi za a ba shi minista. Amma me ya tafi ya karɓi abin da a nan gidansa ma za a ba shi, kuma duk wani abin nan soyayya a cikin mu ai a nan ya batta. Saboda haka da ya karɓe ta yanzu ba sai a zuba ba kuma a gani a ga cewa zai kai.
To ana ganin fa har yanzu Kwankwaso shi ke da matasa wanda ko a social media aka yi zaɓe shi ke cinyewa.
Yake ne?
Shi ne yake cinyewa.
Ba ai yan social media wanda za ki ga suna magana su ne yan social media. Guda nawa ne suke ma? Na gaya miki masu rubutu na zagi, jahili, jaki, Allah tsine ya uwarka, kaza kaza, wannan da babanka da babarka, ka yi asara, ban taɓa ganin zindiki irin ka ba, ka ji ɗan jahila, ɗan kakan jahili, irin wannan su ne yaran Kwankwaso. Irin wannan to amma su ma ba yawa gare su ba, a cikin luggan ne suke ba da the same amsa. Ko su dai su ne zo daga Madina ya magana akan Kwankwaso, sai sun mai wannan zagin.
To amma duk adadin mutanen nan
Su dai wanda yake jan lima, yake jan Ka'aba ya ja sallar Juma'a, Ka'aba ya ja sallar azumi, da zai zo ya ce Kwankwaso bai daidai ba, wa'annan luggan din sai ta zage shi. Yanzu bari ki ji, da Allah dan karki min wata tambaya sai na gama miki wannan. Shi wannan dan Katsinan da ya zo a Kwankwaso tambaya, ai da ya yi tambaya shi abin da ya faɗa gaskiya faɗa halin Obi da Kwankwaso. Ya ce ba su ka komai ba, kuma ba shi shirin komai ga 'yan arewa ba, kuma maƙiya arewa ne. Sai Kwankwaso ya ce ya ji daɗi da suka zage shi, ya je ya gama shaye-shayensa a Amerika, ya gama waye, ya gama waye, ya gama waye, ya gama waye, ya zo. Ai ya ji daɗi ma da yara suka turmusa shi, yanzu ma ya ba su umarni su sake yi. Kin ga ya ba lugar umarni kenan su sake irin wannan. Shi kuma da aka ce mai ɗan shaye-shaye saboda kare mutuncinsa, yana da yaya manya, yana da jikoki, yana da sirikai, yana da masu girma shi, yana da ɗalibai, yana komai. Sai ya dawo sai ke cewa to ni abin da Kwankwaso ya gaya min, ni ɗan shaye-shaye ne, wallahi ko goro ban taɓa ci ba. Amma shi Kwankwaso shi ni bai, sai da ya rantse ce ko goro bai taɓa ci ba, ballantana ya sha wani abun na maye da zai kusar da hankalinsa. Sai ya ce amma shi Kwankwason ya fito shi ma ya irin tawa, ya rantse shi ma abin da na rantse a kai, shi ma ya ce bai taɓa mu'amala da abin da yake gusar da hankali ba. Ya zo Kwankwason, yaransa sun zo sun kare shi, akwai wanda ya zo ya rantse shi a madadin Kwankwaso, amma shi da kansa ya rantse. Saboda ita wannan rayuwar da kike gani ta siyasa, Kwankwaso ku ne har yanzu kuke ganin sa a matsayin Kwankwaso, yanzu ba shi ba ne. Kwankwaso fa Abba ya karkarya shi, ya yi rugurgu.
To waye yanzu kenan?
Ake ji, bari faɗi kalmar da za a zage ni, yanzu zan sha zagi.
Abba fa ya rugu-rugu, ya yi kaca-kaca, ya yi ƙasa-ƙasa, ya turmusa Kwankwaso, ya goggoga fuskar sa ƙasa. Yau Kwankwaso baya faɗa a ji. Kuma yanzu ki je ki bi midiya ta gaskiya, kowa zagin Kwankwaso yake, ya ɗauko musu Peter Obi. Yau idan da Kwankwaso, waɗanda suke goyon bayan Kwankwaso ma sun dawo sun yi tur da Allah wadai da ya ɗauko musu Peter Obi. Na ji Kwankwason ya fara ni a rako ma baya jiya, yana cewa wai ƙofa a buɗe take, yanzu su Atiku sa iya zuwa mu zo mu haɗa kai, waye waye. Kin san haɗin kan? To Atiku ne zai zo ya fasa takarar shugaban ƙasa mara ma baya, ko da kai da Peter Obin za ku haƙura ku ba Atiku? Ina ne ku sanarwa, ka wanke kanka a wurinmu, kai sanarwa da kai da Peter Obi kun sauka, Atiku zo kai mu goya ma baya. To idan aka yi hannunan da muke NAPC sai mun tafa musu, kuma sai mun gode musu. Duk da laifin da Peter Obi yawa arewa da musulmai, wallahi sai mun yafe masa ɗigo 2 daga cikin ɗigo 100.
To yaya kake ganin tasirin shi Malam Ibrahim Shekarau da kuma Nasiru Yusuf Gawuna da aka ba su takarar sanata?
To wannan hasashe ne wanda za ka iya yi. Amma na farko dai da Malam Ibrahim Shekarau da shi Gawuna duka mutanen kirki ne. Amma a tasirin al'umma da jama'a ba za ka haɗa Gawuna da Malam Ibrahim Shekarau ba ko kusa. Malam Ibrahim Shekarau ai Gawuna yaransa ne. Malam Ibrahim Shekarau me yasa ake ta rububinsa tintini? Kwankwaso ya rububinsa, Tinubu ya rububinsa, Ganduje ya rububinsa, Abba Gida Gida ya rububinsa. Amma wayannan duka sun yi rububin Gawuna? Ai wanda ya nemi Gawuna kawai shine Kwankwaso, dan ba shi da ɗan takara a Nasarawa. Na gaya ma Kwankwaso bai da kowa. To mu auna kuma ma'auni da ake cewa shi ya kawo Kano, Gawuna ya yi ƙoƙari a wurin kawo Kano, amma ba shi ba. Duk yanzu jam'iyyar da take da Ganduje, take da Barau Jibrin, take da Abba Bichi, take da Garo, take da manyan mutane a cikinta, su Kawu su Maila, dukkan 'yan jam'iyyar duk suna ciki, duk 'yan majalisun nan masu ƙarfi suna ciki. A ce shi Gawuna ne ya kawo, to shikenan bari mu ba da awo guda ɗaya. Ai Abba Gida Gida ya karɓi Garo, shi kuma Malam Ibrahim ya karɓi, shi kuma Kwankwaso ya karɓi Gawuna. Wanne ne aka fi tururuwa da karɓarsu? Wanne ne aka yi tsage ga gari ya tsage? Har sharri suka yi fuskace a taron karɓar Murtala, har mutum biyar sun mutu saboda turmutsutsu. A na Gawuna haka aka yi?
Ko saboda rikicin siyasa dai aka samu wannan.
Ai turmutsutsu suka kirawo. Faɗa aka yi? Ba aka yi faɗa. Su a za su yi faɗa abu ɗaya. Gauna gwamna ya kira Garo, duk mutane ɗaya ne, me zai kawo ai faɗa? Ai ina gaya maka awon za ka yi, kuma bari in gaya ma wannan magana ta mutane, ko kai kanka ko kowa sani, wannan jama'ar ba ta Gawuna ba ce. Yanzu ba ga Gawunan ba, ai za a zuba. Ai muna so, mu ba wai muna so mu shiga layin mu kushe Gawuna ba, amma jama'ar gaskiya kashi 80 cikin 100 ta musu Murtala Garo ne. Murtala Garo, Ganduje, su Abba Bichi, su Barau da sauran manya-manya su ne kashi 85 cikin 100 wanda suka kawo wannan al'umma, amma ba Gawuna ba.
Ba ma ana gani a bayan kyamara, ana ganin kamar cewa ku kanku kun yarda cewa Kwankwaso yana da tasirin da ku kanku har yanzu kuna tsoron a zo a buga a zaɓen 2027.
A da can, amma yanzu na gaya ma Kwankwaso tun da ran da Abba ya kakkarya shi, daga ran ya fita daga abin tsoro.
Wani irin karyawa?
Idan mai kuɗi ya karye, in aka ce mai kuɗi ya karye, a ƙafa ya karye?
Kare arziki ake magana.
Me kenan?
Babu kuɗi.
Kuɗinsa sun ƙare. To siyasar Kwankwaso ta ƙare.
Har yanzu an ce fa idan ya fito ya ce ina matasa, shikenan hanya ta.
Ina matasa ta ƙare. Yanzu ina matasa, ai sai Abba Gida Gida.
A baya kai magana cewa ya faɗa cewa Fage zai fara cinyewa a zaɓe mai zuwa. Ba ka ganin cewa wani ƙalubale ne cewa kai kanka kana daga cikin jigo a cikin ƙaramar
Ya yi lissafin da yadda zai ci, ai bai bar shi a kurman baki ba. Ya ce farko ƙuri'ar Peter Obi ta Sabon Gari. Ka gani, ita ce a bar farkonsa.
Ya ce na biyu gashi shi Kwankwaso. Na uku ya ce jam'iyyar APC za ta haɗu ta zama. Kwankwaso a lokal gamman ɗaya yana neman haɗaka da Peter Obi da shi da mutanen APC a fage, ka ce Kwankwaso yana na har yanzu. Da fa ce ake komai nashi ne.
Duk da kai magana cewa Malam Ibrahim Shekarau da Gawuna duka sun cancanta ko kuma mutanen kirki.
Ba cancanta na ce sun ba.
To mutanen kirki ne.
Na ce mutanen kirki.
Yawwa. To ana ganin cewa Kwankwaso yana da ƙarfin tasiri a Kano Santaral. Kuma ana ganin cewa shi kanshi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na ɗaya daga cikin wanda a jam'iyyar taku ma yana da mutane wanda za a iya zaɓarsa da dan nagartarsa. Baka ganin cewa wani ƙalubale ne na ku cewa in yayi yadda ku a Kano ta tsakiya kamar ya karya ƙashin bayan siyasar?
Ba ka manta Malam Ibrahim Shekarau ya kada Kwankwaso yana kan gwamna, ga Obasanjo nashi ne, shine gwamna, komai na Kano nashi ne, masu zaɓe na ƙasa da jiha duka nasa ne, 'yan majalisar tarayya duka, 'yan majalisar tarayya da na jiha duka nasa ne, ciyamomi duka nasa ne, amma Malam Shekarau ya kwaɗa shi da ƙasa a Kano ma ba santarar ba.
Ka zo irin maganar da masu sharhin siyasa suke magana cewa irin wannan ne yake nema zai maimaita kansa. Yanzu ku kuke da shugaban ƙasa, kuke da gwamnoni, kuke da duk wasu mukamai a yanzu. Ana ganin cewa za a yi mi'ara koma baya yanda Malam Shekarau ya kora shi a wancan lokaci, haka kuma zai zo in tasiri ya ba da dama zai kora ku, kuna da gwamnati da komai, ya ƙwace kujerar ya karɓa.
A ƙasa?
A jihar Kano.
To ana ma maganar kai jihar Kano yanzu ya za ka yi da Tinubu wanda yake da gwamnoni 32 duka sun biyo shi, kowa ba jam'iyyarsa ya fi Tinubu. Amfaninsa su suka fi kowa sanin waye Tinubu, sun biyo shi da su da al'ummarsa. Ciki da har da Abba Gida Gida. Abba Gida Gida fa ya gudu ya bar Kwankwaso. Tabbatar Kwankwaso bai da kwalitin Tinubu. Don haka ya bar shi.
A baya ka yi magana cewa ɗaya daga cikin nagartar Tinubu a Najeriya da ya kawo wannan mulki nashi shine an samu ci gaba a siyasa. Kuma mutane masu sharhi suna ganin cewa a iya cewa kamar koma baya ake ƙoƙarin samu a cikin siyasa, duba da cewa yana ta ƙoƙarin mai da Najeriya ta zama cewa jam'iyya ɗaya ce take shugabanci. Ya tattare duk shugabanni, ya gwamnoni duka sun dawo jam'iyyarsa domin ganin ya samu tikitin da zai ƙara samun maimaita kujerarsa. Ana ganin wannan kamar koma baya ne fa na siyasa, ba wai ci gaban siyasa ba. Kuma hakan ba zai iya hana cewa idan guguwa ta zo a yadda ku ba.
Cancanta kenan. Kowa ya haƙura ya bi mai cancanta abubuwa Tinubu. Wannan Tinubu ya cancanta kenan ga 'yan Najeriya. Kamar ka je Bichi, bari ma misali a Bichi, ka je Bichi.
Ce kowa ya biyo shi.
Wannan Bichi local government ga Abubakar injiniya Bichi. Duka Bichi gaba ɗaya da 'yan Kwankwasiya da kowa shi kaɗai aka bar wa takara. Saboda shi ya fi cancanta. Kowa ya ce in dai shi zai tsaya ba zai fito ba. Kuma kowa ya ce in dai shi ne ba zai zaɓi wata jam'iyya ba sai shi. 'Yan wata jam'iyyar ma fa 'yan Kwankwasiya Kwankwasa sun ce Abba Bichi. To irin wannan Abba Bichi da ake mai a Bichi, shi ma wannan ya nuna cewar ƙarfa-ƙarfa ne ko kuma a'a cancanta ce da ayyuka nagari masu kyau. Eh? Ko ayyuka ne nagari yayi. Ina fatan ka gane. Yawwa.
To yanzu a ƙarshe, yaya kake ganin tasirin 'yan takarkaru gaba ɗaya na kowace jam'iyyu zai kasance a zaɓen da za a yi?
A tunanina? Tunanina wanda kuma ina fatan Allah ya sa haka, APC za ta cinye komai a Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya. Duka. Maganar wani Kwankwaso ya tunanin za su kada Tinubu tatsuniya ce. Maganar Kwankwaso ya tunanin zai kada Abba Gida Gida ita ce mummunar ma tatsuniya mara inganci. A tatsuniyar ma akwai ƙarya a ciki. Tatsuniya kin san ƙarya ce? To a tatsuniyar ma akwai ƙarya a zancen Kwankwaso. Saboda haka Abba Gida Gida bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala kafin ƙarfe 12 na rana ya cinye zaɓen jihar Kano, ya ɗauki Kwankwaso ya nuna samaniya ya juya shi, ya ƙara kwaɗe Kwankwaso da ƙasa da shi da makarrabansa. Magana Abba Gida Gida ya kada shi mafarki ne, mafarki ne tsirararsa, domin Abba ya riga ya karya Kwankwaso, ya gurguza Kwankwaso.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen hirar tamu da Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage, wanda kuma sai ku biyo mu domin jin wasu tattaunawar da wasu shahararru a fannin siyasar.